Wannan shi ake ce ma wata sabuwa. Premier Minister ɗin Jamhuriyar Nijar, Ali Lamine Zeine, zai kai ziyara a ƙasar Libya a halin yanzu. A ranar gobe Litinin 15 ga watan 6 2026 zai kawo wannan ziyara ta musamman a ƙasar Libya. Wannan ziyara dai ya biyo bayan satin da ya gabata wani sumame da fashe ƙwauri na kama al'umma baƙaƙe da ake fama da shi, kimanin an kama 'yan Nijar. Kuma wannan ziyara ana kyautata zaton za ta shafi tattaunawa domin a samu maslaha tsakanin gwamnatin Libya da kuma gwamnatin Nijar. Shine Firaministan ya yi tattaki zauwa wannan ƙasa a gobe idan Allah ya kai mu. Muna jira mu gani gobe ranar Litinin, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta kunya. Allah Ubangiji ya kawo mu Premier Minister mu lafiya, kuma Allah Ubangiji ya sa a tattauna lafiya, a samu maslaha ingantatta sahihiya, kuma Allah ya maida ya gida lafiya. Mun gode sosai. Mazauna diaspora 'yan Libi suna godiya da wannan ziyara. Allah sa kuma wannan ziyara ta zama musu alkhairi a wannan ɓangare. Za mu ce wannan ɓangare ambassador kin Nijar sun kai kuka ne, kuma kuka ya karɓu bi iznillahi. Allah ya ba waɗanda aka kama haƙuri da kuma juriya da cin jarabawa wannan abu. Wanda suka samu jikata kuma Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Waɗanda kuma ba a kama su ba, Allah Ubangiji ya ƙara tsare baki ɗaya. Allah Ubangiji kuma ya sa a fidda waɗannan gabayan Allah a kai su ƙasashen su lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina da fatan kowa lafiya ta masha Allah. Ina muku fata alkhairi kamar yadda nake kaina. Menene ke shirin faruwa a Niger? Akwai zamanto doka a Niger zamanto wadda take nan tana yawo, wadda inda ba mu sani ba za ta hau ko ta hau ko ba ta hau ba. To muna fata haka. Wadda aka ce Cour pénale ya zamanto cikin dokoki, ya zamanto shi na shari'a ko ta shari'a, inda ya zamanto idan mutum ci kuɗin ƙasa wani sun kama kimanin miliyan 200, je koso na dindindin kenan, koso na har abada, ba zai fito ba. Idan kuma mutum abin da ya dotar mai ya sata suka kai 'yan miliyar, wato miliyar miliyan 1000, je kai da cewa shi je kai shi da peine de mort, wato hukuncin kisa. To shi mu ci alhamdulillah, muna fatan wannan abun ya tabbata a Nijar, saboda matsalar mu Nijar ana fuskanta shari'a, kowa ya sani. To kuma da ya zamanto akwai matsala zamanto wajen shari'a, to ƙasa ba za ta ci gaba ba. Ko za ta ci gaba na wani lokacin da ya zamanto masu son shari'a ta ci gaba ne ƙasa za ta ci gaba. Amma da zarar ya zamanto wasu waɗanda ya zamanto ba a yi ma shari'a wannan ajin da zamanto za ta zamanto dindindin ba, ko wasu zaka za su iya karya ta, wani wato wani regime ya zaka zai iya karya wannan tafiyar da ya zamanto ta gaskiya. CNSP suna duk da za su yi su ga sun yi ƙoƙarin sun daidaita Nijar. Amma daidaita Nijar yana da wahalan gaske sosai sosai, saboda Nijar ƙasa ce wadda ta fuskanci ƙalubale shekara da shekaru. To shi yasa zamanto duk da ya zamanto muna ganin abubuwan da zamanto ba su nan ga tare dai har yanzu, dole ne shi mu riƙa uzuri ko mu ci gaba da kira zuwa gwamnatin wannan mai albarka. Saboda 'yan Nijar a koda yaushe mu tuna cewa a kaf tarihin gwamnatocin Nijar ba mu da kawo wannan gwamnati, babu. To kun ga kenan aka ce Allah ma da kanshi cewa in shakartum la azidannakum. Kuma wannan gwamnatin su suka fito suka nuna mana su suna idan Allah kuma za su yi ƙoƙari su yi adalci. Da tafiya zamanto ba a samun tafiyar 100% ashe duka mutane zamanto adalai. To amma fatan muke waɗanda zamanto ba ƙasar ci gaban su ba, Allah ya shirye shi su idan masu shirya ne, waɗanda ba su shiryawa Allah ya san wanda zai da su. Shi ne kawai fatan mu ƙasa. Saƙonmu ga hukumar CNSP baki ɗaya, saƙon talakawa suna kira da cewa idan ya zamanto an kafa doka ko a cikin zamanto muƙarrabai waɗanda ake ba aiki da duka ma'aikacin gwamnati, duka ma'aikacin gwamnati kenan a zan bincike surtout na ƙasa. Saboda wasu daga ciki ana tunƙa ne ana warwara. Kuma 'yan ƙauye su ma suna miƙa saƙonsu zuwa gwamnati. Kada a manta da ƙauye. Allah ya datar da mu. Ku yi liking video, ku yi share in sosai sosai. Allah ya sa mu dace.
Allah shi daga Nijar ga 'yan Nijar baki ɗaya. Wanda ya zamanto baya son Nijar ci gaba, Allah ya san shirin shi in mai shiwana. Wanda baya shiriwa, Allah ya san waje da shi. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ina Nijar, fatan kowa lafiya kuma insha Allah ina muku fatan alkhairi kuma da ku kaina. Ina son ku mini sha wannan video sosai shi kai ma ƴan arewa. Arewa, in za ku farka, ku farka. An yi ma interview wannan ba Allah gashi nan ministan menene ma a cikin ya zama to Najeriya. Ya zama to aka mai tambayoyi, aka ce ba ga wai harkokin tsaro na da suke taɓarɓare a cikin Najeriya ba. Wai me ya kasa baki wannan bawan Allah ya ce? Wai ya ce wai ana ɗaukowa image wanda ke faruwa ce a Niger ko a Mali ko a Burkina, wai su ne ake waɗa a duniya a ce abin da ke faruwa a arewa. Gaskiya wannan bawan Allah da ku da gwamnatin Tinubu, Allah ya tsine muku albarka. Allah ya tsine muku albarka. Wannan janar gashi da aka sace da shi da gashi aka kashe shi jiya, aka ce gaban iyalan shi. Shi ma na Niger ne ko? Tsohon janar shi ma na Niger ne. Mutanen sun rena mutane. Ofet, ina son mutane ku saba kanku da cewa shi matsayi da kuke gani na Allah ne. Eh, wannan ina kira ne ga ku masu kallo na. Akwai wasu wanda da kuke gani ko ina ake mulki, wallahi ko wani an bashi da matsayin ne, Allah na kawai kaddara shi a matsayin ne, amma kai bai hika ilimin zaman to yadda zai zaka ta yadda lamarin ba. Wallahi ko ina tun inda kuka gane a cikin gwamnati ya zama to an ba wasu matsayi, wallahi akwai wanda suka yi su wannan capacity na wannan matsayi. Kun gane wannan da kun gane shi da kun ji shi su kun san da cewa bai cancanta ma da wannan matsayi ba. Wallahi wai imagine ake ɗauka wanda zama to ke faruwa a Sahel ake turo a jaci a Najeriya da ake su. Allah Ubangiji ya sa ta ci wayo da matan ku da ku duka baki ɗaya. Wannan matar gaban idon da aka kashe wannan latijo, gaban idon da aka kashe. Wani zafi za ku ji a ce an kashe mutum gaban matar shi? Wani zafi ne za a ji? Eh, amma shi ne ga cewa shi ko ba komai wasu za su zamanto izina gare su, tunda ya zamanto su ne mayya. Yau ake kashe talaka bayan Allah ba su taɓa magana ba, yanzu ta fara kai gare su, na han za su farka, za su farka kuma za su yi magana. Eh, a inda yan ta'addan ne zamanto su mayyan ne suke kama suna kashe, da abin ya kai, wallahi da abin ya kai. Kuma wai dan shirme da aka tambaye shi wai ya kan masitowa babu abin da ya an bar sito wani gari shi waɗo wani gari shi waɗo wani gari. Da nan za ku sanin cewa jaki ne kuma da kiki ne. Wallahi wasu dai an ba su matsayin ne amma ba su cancanta da matsayin ko musu ƙala zarata. Inda ya zamanto shekaran jiya na ga wani abin ga Bayarbe ya fito ya zamanto na arewa ya jagoranci wai manifestation da ya zamanto zanga-zanga, wai yan arewa suka sace ma bawan Allah na sallah. Wanda ya jagoranci zanga-zanga wai shi aka sace ma sallah. Wai arewa ni yaushe ne za ku farka kuma yaushe ne za ku sake? Ku dai a Najeriya da cikon mutane na kuke ce aka Najeriya mutum miliyan 200 da na abu. Ku dai ina ganin a arewa yawancin ku cikon mutane, cikon lisanin nan na kawai kuke, ba ku da wani amfani a cikin Najeriya. Allah ya datar da mu.